من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan sabuwar anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 28 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445, wanda ya zo daidai da 5 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Al-Kahf. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana cikin shafi na 303, a kuma ƙarshen aya ta 94, faɗansa maɗaukakin sarki: قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. Wanda a yau za mu ɗanyi baya kaɗan mu tashi daga summatta ba'a sababa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Na'am.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Yace
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوي بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرج عليه قطرا.
Kuma
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Allah ya cika lada. ‘Yan wani manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Kahf. Karatu mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin kissa ta ƙarshe a cikin kisoshi guda huɗu da Allah subhanahu wataala ya rattabo mana A cikin wannan sura ta Alkahaf, ƙissar bawan Allah nan mai mulkin nan Dulƙarnain. Mun kwana a gabar da Dulƙarnain ya samu kansa a wata matsaya cewa su mattaba'a sababa, daga inda rana take huduwa bayan ya shimfiɗa mulki na adalci, kamar yadda ya shimfiɗa mulki na adalci daga can inda rana ce take faɗuwa, ma'ana daga gabashi, daga yammaci zuwa gabashin duniya. Daga nan ittaba'a sababan, sai ya bi wannan dalili, wannan tsani da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa, ya hau wannan abin hawan nasa ya tafi. Hatta idza balagha bayna saddain, yayi ta tafiya har lokacin da ya isa tsakanin saddu guda biyu, ma'ana toshiya ko kariya ko bango guda biyu. Lokacin da ya je can, wajada min dunihima, sai samu a bayan waɗannan bangayen guda biyu ya samu ƙauman, wasu mutane na musamman. Su waɗannan mutanen la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa ko kusa su fahimci magana, ballantana ma har ka yi mu'amala da su ka fahimci me suke so kamar su, su fahimci me kake so kai kuma kamar su. Haka dai a haka a matsayinsu na haka Allah ta'ala ya sallada ya hore ma Dulƙarnaini hanyar da ya yi magana da su. Ƙalu, da isansa a wurin sai suka ce da shi, ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, inna ya'juja wa ma'juja, lallai 'yan fashin daji, lallai kidnappers, lallai bandits, lallai 'yan ta'adda, ai su ne ko? Ya jujo ma juju ne, in suka shigo gari ba su barin komai, wanda ma bai da amfani ko bai iya ɗaukowa gari su yi su ƙone. Lallai ya juju wa ma juju mufsiduna fil ardi, maɓarnata ne a ban ƙasa, maɓarnata ne na ƙarshe. Mu da ke nan mu muka shaidi suwaye su, mu muka san ɓannar da suke yi, mu muka san ta'addancin da suke yi, mu muka san me suke yi. Kai da ke nan cikin Katsina sai dai labari, amma tambayi wanda ke Safana ko Ɗan Musa ko Ƙanƙara ko Jibiya ko Batsari ko Faskari ko Sabuwa, can dai za su baka bahasi cikakke irin yadda suke ji. In ba a kashe ma wannan ba, an kashe ma wannan. In ba a taɓa ma wannan ba, an taɓa wannan. Idan ba a talauta wannan gidan ba, an talauta wannan gidan. Maɓarnata ne na ƙarshe. Fahal naj'alu laka kharajan, imana, fahal naj'alu laka kharjan, shin ba za mu sa maka wani ɗan haraji ba hakan nan? Am tas'aluhum kharajan fa kharaju rabbika khair. Shin ba za mu ɗan sa maka wani ɗan haraji ba hakan nan? Ai harajin larabci ne, ai alkharaju ne, ya ka ce haraji shikenan. Dama a ɗabi'a ta Sokotawa ha suna mai da shi ha. Ikra bismi rabbika alladhi halaka, halaka al-insana min alaq. Ka gane ai karatun can za ka gaji duk ha ha ne. To kawai haraji, ba za mu sa maka ɗan wani abun a zo a gani ba, wani ko ɗan me za a ce, wani ɗan ihsani, ɗan abu na kyautatawa. Amma abin da za mu baka shine ala an taj'ala bainana, akan ka sanya tsakaninmu wa bainahum, da tsakanin waɗancan mugayen mutane, ka sanya mana saddan, toshiya, kariya, makangin da zai shiga tsakaninmu da su. Muna neman iyaka, muna nema don Allah a shiga tsakaninmu da bandits. Shin ko za mu jefa maka ƙuri'ar mu idan Allah ya sa ka hau ka raga mulki, ka za ka iya magance mana matsalar? Malam Ahmad Bola Tinubu, ka gane ai, saboda ai matsalar bandits matsala ce ta me? Ta gwamnati tarayya.
Gwamnan jiha yana ji yana gani, sai ya ta ƙoƙarin shi ya ce a yi, ba za a yi ba, saboda umarni daga can suke karɓa. Haka ne muke ji suna faɗa. In ka ji mun faɗa, mu fa ba ƙirƙira muke, abin da muka ji ana faɗa shi muke faɗa. Haka muke jin gwamnoni na faɗa cewa kawai sai ka ga kana zaune, sai ka ga an ɗauke sojoji an kawo wasu. Kawai suna aiki, kawai kaga an kwashe su. Ya aka yi? Daga can sama aka ce su koma. To kai Malam Ahmad Bola Tinubu, ba za mu jefa maka ƙuri'a ba akan ka tsamar mana da kitse, a fida mana kitse daga cikin wuta? Dalilin zaɓen fa kenan. Ita ma ba ta kwanciya. Kuna da matsala. Na'am. Ba za mu sanya maka wani ɗan abu ba hakan nan, ɗan ju'ul, mu baka wani ɗan abu hakan nan wanda dalilinsa za ka sanya mana mafita, ka sanya mana toshiya tsakaninmu da waɗannan al'ummomi? Ƙala Dulƙarnaini buɗan bakinsa sai cewa ya yi, a'a, ba na buƙatar abin da ke wajenku. Ma makanni fihi rabbi khairun. Ma makana ni, makkana ni, ya aka shiga da nun cikin aka ce makanni fihi rabbi khairun, abin da Ubangiji na ya bani yafi wanda kuke ƙoƙarin bani. Me zami da kuɗi mu masu mulki? Ku kuke neman kuɗi, amma mu ba ma neman wannan. Kawai da abin da nake buƙata da ku shine fa a'inuni bi quwwa, ku taimake ni, ku bani tallafi, amma tallafin ba aljihu ba, bal ƙarfin ku muke buƙata, ƙarfin jiki. Idan har kun taimake ni da ƙarfin ku na jiki, aj'al bainakum wa bainahum radima, zan sanya madatsa ko iyaka ko katanga ko bango tsakanin ku da waɗancan maɓarnata da kuke jin tsoronsu. Suka ce, to kamar me kake buƙata ta ɓangaren mu? Yace na farko abin da nake so da ku shine atuni zubaral hadidi, ku bani guntattakin ƙarfe, alaji ƙarfe, amma guntu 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 hakan nan. Aka yi ta kawowa ana tarawa, ana kawowa ana tarawa. Kaji injiniya na asali. Sai da aka tsauna ƙarafa suka datse tsakanin wannan bangon da wannan bangon, hatta idza sawa baina sadafaini, har lokacin da ya daidaita wannan ƙarafan da waɗannan katanga ko bangaye guda biyu. Qala, sai ya ce to unfukhu, a ci gaba da ziga, a ci gaba da ziga zigi, a ci gaba da hura wuta, a ci gaba da gwali. Aka ci gaba da ba ƙarfe wuta, ana ba ƙarfe wuta, ana ba ƙarfe wuta, ana ba ƙarfe wuta, hatta idza ja'alahu naran, har lokacin da Dulƙarnaini ya sanya wannan ƙarfen ya zama wuta, ma'ana ya zama kamar wuta, ya jajur kamar wuta. A wannan lokacin ƙala, sai ya ce da su, atuni ufrig alaihi qitra, atuni qitran ufrig alaihi qitra kuma again. Nan ne masu nahawu suka ce to an yi abin da ake ce ma at-tanazu' fil amal, an samu munaza'a. Fi'ilai guda biyu sun gabata, kuma sai aka samu maf'uli ƙwara ɗaya, kuma kowane fi'ili na buƙatar maf'ulin nan. Qala atuni, ya ce ku bani, ufrigi alaihi qitran, a can atuni zubara, maf'ulan guda biyu sun fita. Atu fi'ili ne, wawun ɗin na jama'a ne wanda yake shine fa'ili, ni ɗin maf'ulin ce na farko, zubara maf'uli ne na biyu. Ka gane ai, nan ka samu maf'ulul awwal, ka samu al-maf'ulul thani. To nan kuma qala atuni, sai ce ku bani.
Ni din shine al-maf'ulul awwal. Kana neman al-maf'ulu Thani, ku bani me za ku bani? Qitran shine maf'uli na biyu. Ku bani qitran, sai kuma ufrig, in zuba alaihi akan shi wannan karfa, me zan zuba? Qitran. Rabbana afrigh alaina sabaran. Kaga sabara maf'uli ne na afrigh. Atuni zubar alhadidi hatta idza sawa bayna sadafain qala fuku hatta idza ja'alahu naran qala atuni afrigh alaihi qitra. To wannan kalmar ta qitra sai ta zo ita kadai. Atuni na buƙatar ta, ufrig ita ma tana buƙatar qitra don ta zama maf'ulinta. Shi wancan atuni ya cika maf'ulansa guda biyu, shi kuma ufrig na ma ɗaya yake nema. To wa za ka ba ma wannan maf'ulin? Aka ce to ka ba ma wanda yake ufrig, saboda su suka fi kusa da shi. Ita kalmar ƙiɗiran ta fi kusa da wa? Ufrig. Saboda haka ka ce wannan ƙiɗiran ɗin maf'ulun bihi ne na ufrig, shi kuma wancan atuni sai ka kaddara masa wani. Wasu kuma suka ce a ai ƙiɗiran ɗin nan zaka ba mu atuni ne saboda shi ya riga zuwa, wanda kuma ya riga zuwa ai shi ya kamata ya samu abin da ya kamata ya samu. Wannan mahalli ne na masu lugha. Kai mai neman abin da kake nema ba wannan bai shafe ka ba, ka gane ai ni baka da alaka da wannan, ballantana ka ce malam ban fa gane ba. Ai dama ban yi dan ka gane ba kai. Ka gane ai ba da kai nake ban yi dan ka gane ba, amma wancan na masa dan ya fahimci abin da ke wurin, kuma ya fahimta na sani. Shi atuni ufrigi alaihi qitra, ku bani darma in zuba ma wannan ƙarfe darma. Karfe yayi ja, aka kawo darma aka kwarara aka kwarara, idan ta kai level din ta cika, idan aka ba da lokaci ya huciya, me zai faru? Karfe ya haɗu da darma, an samu babban kankar Alaji. Ba kai ba ka haɗa ƙarfe da ƙasa ko ƙarfe da dutse, bal shi abin da ya haɗa ƙarfe da darma Alaji aka haɗe waje guda. Ya kasan an yi gini. Famasta'u an yazharuhu, ya ce waɗannan Yajuju Majujun nan ba za su taɓa iya tsallake wannan bangon ba saboda tsayinsa, babu wani abin da za su iya amfani da shi su tsallake. Wa mastata'u lahu naqaba, saboda tsabar ƙoloto kuwa, saboda ƙoloto. An ce suna ta ƙoloto, suna ta ƙoloto, suna ta ƙoloto. To duk ƙoloton mai ƙoloto bai isa ya huda shi ba. A ai suna nan sai ya kai kamar sura kiris su gama sai su ce bari gobe in muka zo za mu ƙarasa. Ba sai ko ba sai ko Allah bai yadda ba, ba sai insha Allah ba. Amma duk ran da suka ce insha Allah za su huje bangon. Shi kuma Allah abin da ya ga maka ba su ne za su huje bangon ba, a wa'adin Ubangiji ne zai rushe bangon. Su ce aka kuloto suke hudawa suke, shi kuma Allah ya ce rusawa zai yi. Famasta'u an yadhharuhu, ba za su iya tsallake bangon ba. Wa mastata'u lahu naqaba, annaqabu hudawa su huda su shiga, Allah ce ba za su iya ba. Lokacin da wannan bawan Allah ya gama masu wannan gagarumin aiki, me ya ce da su? Allah rahma qala hadha.
قال هذا رحمة من ربي.
Haka.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Gaskiya ne.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض. ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Na'am.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Suwaye arama?
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
Inna.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Nuzula. Allah ya cika lada. Qala, wani mai mulki Zulƙarnaini bayan ya kammala aiki ya ce haza rahmatun. Mun kula da wani abu a nan? Haza rahmatun, ko an gane abin da ke nufi? Da haza da rahmatun akwai mutabaka, ma'ana akwai daidaito tsakaninsu. Haza mai take nunawa? Namiji. Rahmatun fa mace. To ta kyautu ya kamantu a ce haza rahmatun? Ko ku kamata a ce hazihi rahmatun? To kai kaga zaka iya cin Qur'ani gyara ne ka ce hazihi ya kamata a ce hazihi rahmatun? Qala Dhulqarnain ya ce hadha alladhi fa'altuhu lakum. Wannan abin da na aikata maku, wannan gagarumin aiki da na maku. Ka gane ai? Ka fahimci abin? Eh, hadha alladhi fa'altuhu lakum. Wannan abin da na maku, wannan aikin da na maku, rahmatun min rabbi, tuna daga rahama daga Ubangiji na. Wannan aikin da ku gani rahamar Allah ce, rahamar Ubangiji, ba falalata bace, falalar Allah ce. Mun kula? Eh, aikin ba nawa ba ne, kar ku kalle ni ne. Wannan aikin da kuka gani rahama ce ta Ubangiji na. Allah ne ya bani, inji Zulkarnaini, ba daga gare ni ba ne. Kada ku ɗauki girma ku bani, bal ku ɗauki girma ku bawa mai girma, shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Yace kuma ina baku tabbaci, duk da na baku garanti, na baku garanti, su dai a su ba za su iya hudawa ba, ba kuma za su iya tsallakewa ba. Saɓanin abin da malamai suka ce mene za su huje, garanti ne ba su cewa famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Duk da garantin na baku, ba su iya hudawa, ba su iya tsallakewa, amma fa idza jaa wa'du rabbi, idan wa'adin Ubangiji na ya zo, ja'alahu dakkan, ja'alahu dakka'a, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Ubangiji na zai sanya wannan bangon ya zama gari, zai wargaza shi ya nike shi alaji. Wa kana wa'du rabbi haqqan. Wa'adin Ubangiji na, alƙawarin Ubangiji na gaskiya ne, komai daren dadewa akwai ran da Allah zai rusa wannan bangon. Shine can waccan ayar ta cikin suratu al-anbiya yake ga maka, hatta idza futtihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansiluna wa qatarabal wa'dul haqq. Ka gane ai, har lokacin da futihat ya'juj wa ma'juj, lokacin da aka buɗe ya'juj wa ma'juj, to su za ka gansu min kulli hadabin, ta kowane yanki, ta kowane ɓangare, ta kowane kwararo da loko da lungu da sako, yansiluna, za ka ga suna ta kwarara alaji. Baka isa ka daɗe su ba. In sun tunkaro ka sai dai ka gudu. Idan suka zo inda kake to kai taka ta ƙare. Ka gane ai? Ko ka shiga gona to suna bi a cikin gona, su kuwa suke a cikin gona haka alaji. Abin hawansu baya faci. Ka gane ai? Allahumma amin ya rabbal alamin. Allah ka iya mana da iyawar. Idan hakan ta faru, wa tarakna ba'dahum, za mu ƙyale sashin su ya muju, yana cuɗuwa fi ba'din a cikin sashi. Sashin Yajuju wa Majuju su haɗu sashin mutane, sashin mutane su haɗu da Yajuju wa Majuju, kamar dai yau. Ba ka gane Yajuju wa Majuju, ba ka gane mutanen. Suna nan cikin gari sun gina manya-manyan gidaje, kuma Yajuju wa Majuju ne. Wasu da suka ɗauki wasu suka kai su daji, Sai suke masa tambaya, Allah ka yi haƙuri, kaɗo ake cewa ko mai kaɗo, ka yi haƙuri, tambaya da Allah za mu yi, wai da Allah wai mun ji ana cewa in muka ɗauka sai a ce muka sai mu ce a kawo miliyan, wai da Allah menene miliyan ɗin nan? Su ba su san menene miliyan ɗin ba, kawai ce masu ake ku ce miliyan kaza. Kuma idan an kawo miliyan ɗin su ba su ake ba ita ba, a ɗan shiya nasu 10,000 20,000 ake ba su. Ina za mu je? Ya juju ma juju sun shige mu. Ce wa juju wa ma juju, wai wa juju, wani ya ce wa juju wa ma juju. Kuma saboda tsabar wani abu da ke baka mamaki zai ɗaure maka kai. Idan suka kama ka suka kai ka a can, lokacin da kake zama ana ciniki an ce a kawo miliyan kaza, to kuma daga nan za a riƙa kamfen ɗinka cewa to ka yi haƙuri, wannan abin da muka ansa naka miliyoyin nan, inda za ka ba mu haɗin kai cikin sauƙi za mu iya maida ma kuɗinka. A garin kuwa ka sani wanda ya fi ka. Ba duk wanda aka kama ya dawo daga wurin ba ne shi ma yake safe, sai wanda Allah ya tseratar sannan ya ƙi karɓa wannan tayin. Idan aka sami gurɓatattar zuciya sai ga yadda ya sha wahala, bari shi ma wane ya zo ya sha wahala ya rage asara. Za mu maida maka duk abin da muka karɓa hannunka, ka gaya mana wane ne a garinku. Idan babu a kusa da maƙotan garinku wa ka sani wanda za ka ba mu? Da ɗan gari akan ce gari. Abinda duk kaga ya faru da kai, kar ka zargi bare can, ka fara bincike kusa da kai ka gano masu matsala. Me yasa gwamnati idan abu ya faru duk wani na kusa ba a ƙyale shi, duk wani na kusa za a yi ram da shi, sai dai bincike shine zai fitar da shi ko kuma ya bashi a ciki. Allah ka sa mana mafita. Ana cikin cakuɗayya tsakanin Yajuju wa Majuju da al'umma. Wa nufikha fi suri, Allah ce sai mu yi busa a cikin mabusa, mu yi busa a cikin ƙaho. Fa jama'nahum jama'a, Allah ce sai mu tara bayi tarawa, mu haɗa kansu waje guda inda muke buƙatan su haɗu su haɗu, suna so ko ba sa so sai sun zo wurin. Kaje fa jama'anahum jama'a, maganin kasuwa. Fa jama'anahum jama'a, Qur'ani ne ko? Je kai duk yadda aka baka tsarin, ka je ka aiwatar yadda aka baka tsarin, kar ka saba. Ka gane ai? Tsarin wanda ya baka shi ya gamsu da tsarin, ya gwada ya gani, shi yasa ya baka tsarin, kar ka saba. Je ka kai daidai yadda aka baka, ka gani insha Allah ta'ala, ka in kaso bata zo ba. Wa aradna jahannama yawma idhin lil kafirina arda. Allah ce a wannan ranar za mu bujuro jahannama, amma wanda za su iya ganin jahannama su ne kawai kafirai. Jahannama ta waye? Ta kafirai ce. Musulmi bai da alaka da jahannama. Ai daɗin abin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa jahannama ba ta musulmi bace. Kai, ai daɗin abin musulmi baya dawama a wuta, kada ya je dan uwa. Wallahi musulmi ya kuskure ya shiga wuta an samu matsala. Dan uwa kai ƙoƙari, wai me duniyar nan ne? Me ke burge ka a cikin duniya? Menene baka iya bari na laifi? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu. Kai haƙuri mana, ya haƙuri. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Je ta haƙuri. Me ba ka yi haƙuri ce ma kai ta sabo ka ce ranar gobe kiyama annabi na nan shi ya ce maka kai haka ne? Karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da ka ci gaba da sabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne dan ya taka ma barna burki ne, ba dan ya ce a ci gaba da yi ba. Duk malamin da ka ya ce maka ba komai, to yana daga cikin rundunar iblis. Yana daga cikin junudin iblisa. Allah ka mana tsare.
Jahannama ta kafire ce, jahannama ta kafire ce, jahannama ta kafire ce. Musulmi bai da alaka da jahannama. Su wane ne kafiran nan? Allazina kanat a'yunuhum, su ne waɗanda idanunsu suka kasance fi ghita'in an zikiri, suna cike da yana game da ambatona, idan su baya kallon alqur'ani. Wa kanu la yastati'una sam'a, sa'annan kunnan su bai sauraron alqur'ani. Idan bai iya gani ba, kunnan bai ji ba, to kana ganin me zai faru? Allah ka mana afuwa, ka sassauta mana. Allah ka samu daga cikin masu da'a, masu biyayya. Yau Juma'a ce, na ga Alhaji Murtala babbar rigaga kuma Alhaji Nura mai katako sun shigo, za su yi aikin Allah kamar yadda suka saba duk ranar Juma'a. Aikin Allah ne sai an daure, a rumtsa ido a yi don Allah. A cikin ido ake tsawuriya, a ba daɗi haka ake sha, yadda aka dama kuma haka za a sha. Ku ba wa Allah, Allah shi ke da abin da zai biya ku. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku masu imani, idan kun taimaka ma hanyar Allah ta ci gaba, Allah zai taimaka maku kuma ya tabbatar da diga ku. Allah ta'ala ka bada abin da za a taimaka, ka kuma hore zuciyar taimakawan. Su wane ne waɗannan waɗanda jahannama ta tabbata a gare su za a bujuro musu da ita? Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri, su ne waɗanda idanunsu suka kasance fi ghita'in, suna cikin yana, an zikiri, game da ambatona. Wa kanu la yastati'una sam'a, kuma sun zamto samsam ba sa iya sauraron zancen Allah, ballantana su yi aiki da shi. Idan ka zamto baka iya sauraron maganar Allah, baka iya aiki da maganar Allah, to dan uwa kana daga cikin waɗanda aka ce maka jahannama na nan tana jiran ka. Allah ta'ala ka mana tsari. Afa hasibal ladina kafaru, Allah ce shin yanzu kafirai sun yi tsammanin an yattakhidhu ibadi min duni awliya'a, za su riƙi bayina koma da baya su riƙi bayina min duni, su aje ni gefe, su riƙi bayina auliya a matsayin masoya min duni, ni su aje ni gefe. Mun fahimci abu. Afasibal ladina kafaru, shi yanzu waɗanda suka kafirta sun yi tsammanin an yattakhidhu ibadi awliya min duni, su riƙi bayina matsayin masoya su aje ni a gefe, soyayya su ta kasance zuwa ga waɗancan ne ba gare ni ba. Allah ce to a faɗa masu, inna a'tadina jahannama lil kafirina nuzula. Lalle mu din mun yi tattanadi, mun yi tattalin jahannama ta kasance ita ce masaukin kafirai. Duk wani kafire jahannama ce masaukinsa, ya shirya ko bai shirya ba, yana so ko baya so, jahannama dai ita ce makomar kafiri. Allah ta'ala ka mana tsari, kar ka samu daga cikin su. Allah ta'ala ya ce mene gaba? Allah rahma, qul hal nunabbi'ukum
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Na'am.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Na'am.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Haka.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Qul.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد.
Haka.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya bada lada. Qul, Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ne da su. Manzo Allah ya ce hal nunabbi'ukum, shin ba za mu ba ku labari ba, bil akhsarina a'mala, da waɗanda suka fi kowa yin asara, ko kuna so ku san wanda ya fi kowa yin asara aiki? Wane ne ya fi kowa asara aiki? Allah ya ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda sa'ayinsu, dawafi da sa'ayi ko? Sa'ayinsu ma'ana aikinsu ya ɓata, ya ɓaci, ya lalace fil hayatid duniya, tun daga nan duniya aikin ya lalace, amma ba su fahimci haka ba. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kullum suna tunanin cewa sun fi kowa kyawun aiki, suna ganin cewa su kaɗai ne 'yan aljanna, in ba su ma ba wani ɗan aljanna, daga su an gama. Ya Allah, shi kaɗai ne aljanna, in kai baka ɓangaren sa ba to kai da aljanna har abada. To kuma a wannan lokacin, a wannan halin, a wannan yanayin, bai da aikin komai a wajen Allah, aikin ya rushe, bai sani ba. Wannan ba ƙaramar asara ba ce. Inda ma ya gane cewa ba a karɓa da sai ya daina yi. To amma yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, ya tara, ya tara, ashe ba a so. Allah karka mana haka. Ula'ika, ire-iren waɗannan, allazina kafaru bi ayati rabbihim, su ne waɗanda suka kafirce ma ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, su ne suka kafirce ma haɗuwarsu da Allah subhanahu wata'ala. Fa habitat a'maluhum, saboda haka sai ayyukansu duka suka rushe, suka lalace. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ce ranar gobe kiyama ba za mu tsayar masu da wani sikelin da za mu masa awo ba don ɓata lokaci. Ai ba ma aikin da za a auna ɗin ai. Tun daga nan an lalata komai. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk wani aiki da suka aikata an kakkaɓe shi ya zama ƙura. To tunda babu me za a auna? Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ranar kiyama ba su bakin komai a wajen, ba su da wani kima ko daraja ko mutuncin da za mu kalle su har mu saurare su. Zalika jazaohum jahannam. Waɗannan fa sakamakon su shine jahannama bima kafaru, saboda kafircin da suka yi. Wattakhadhu ayati, kuma suka riki ayoyina, wa rusuli, da manzannin da na aiko masu, suka riƙe su huzuwa a matsayin abin izgili. Manzan na wa'azin suna cewa ba haka ba, malamai na karantar da su suna cewa ƙarya ne, ba haka ya kamata a yi ba. Allah karka samu daga cikin waɗannan jinsi na bayi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka kyawawa, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah ce aljannar firdausi ita ce masaukinsu. Aljannar firdausi. Ita kuma jahannama fa, inna atina lil kafirina, inna atina jahannama lil kafirina nuzula. Su kafirai jahannama ce masaukinsu, mu kuwa mu'mine insha Allah ta'ala kanat lana jannatul firdausi nuzula insha Allah ta'ala. Jannatul firdausi ita ce masaukinmu da ƙarfin ikon Allah insha Allah ta'ala. Muna roƙonka ya Allah, Allah dan izzarka da buwayarka, Allah dan isarka, ya Ubangiji ta'ala ka mana arzikin shiga aljanna. Allahumma amin. Addu'a muke, fata muke, addu'a muke, fata muke, kuma muna da yaƙini da tabbacin Allah mai jin roƙo ne. Muna cewa Allah mun gode, Mun roƙa Allah ya mana, mun ce Allah ya bamu ruwa, ya bamu, alhamdulillah. Eh, Allah ya bamu ruwa, alhamdulillah. Gari yayi daɗi, alhamdulillah. In ka fita wajen gari duk mutane sun fita, masha Allah tabarakallah, komai normal, alhamdulillah. Kowa sai ya ga cewa kamar da shi aka yi ruwan. Wallahi ba dan kai aka yi ba, kawai Allah yi ne dan Allah. Ka gane ai, kawai an yi ne kawai shikenan, kawai dan Allah yana Allah, bari a maku shikenan. Ku je ku yi bari a maku ba dan halin ku ba, wala Allah ku kun gyara. Shi Allah ka ƙyale Allah kaji a cikin lamarin Allah, kawai sai dai Allah. Kai ba za ka iya ganewa ba, kawai sallama, ka yi ƙoƙarin kyautatawa, ka kamanta, ka hassana, ka gyara. Ina da imani da yaƙini a daren jiya ruwan da aka yi, lokacin da aka fara ruwan daidai wannan gabar wasu nan na saba ma Allah ta hanyar zina, kuma har inda suke aka yi ruwan kuma suka ji daɗi cewa masha Allah ruwa ya sauka. Allah ka iya mana da iyawarka. Eh, rahamar Allah ta isa har inda suke. To ka ƙyale Allah ka ji. Allah ka mana dan isarka, Allah ka mana dan buwayarka, Allah dan izzarka, Allah dan matsayinka, Allah dan ɗaukakarka, Allah dan tsarkin mulkinka. Allah ka iya mana duka abin da ba mu iyawa. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka shige mana gaba. Allah wanda duke mana gani gani, Allah ka mana maganinsa. Shi kuma maganin Allah kai ka fi mu sanin me za ka masa. Eh, Allah ya fi mu sanin me zai maka. Mu wala Allah muna iya zaɓen abin da za mu maka kuma ɗan ƙanƙani ne a wajen Allah. Mun ƙyale Allah ya zaɓi abin da zai maka. Allah kar ka sa mana ƙiyayya da tsanar wani a zuciyarmu. Allah kar ka sa mana tunanin cuta ma wani a ranmu. Ya Ubangiji ta'ala, dukkanin abin da zai za mu aikata ya zama sanadiyar cutar da ɗan uwa musulmi ne ko wanda ba musulmi, Allah kar ka bari mu aikata wannan aiki. In kana so ka zauna lafiya ka zama nagari. Ko an cutar da kai sai Allah ya bi maka fansa. Allah ya ɗauka ma fansa ya bi maka kadi. Amma idan kai dama mugu ne, in an cuce ka to an rage ne. To ai ragewa akai. Kai mugu ka sato an sace, sai ka ci Allah ya isa. Khalidina fiha, ‘yan aljanna a cikin aljanna masu dawwama ne a ciki. La yabghuna anha hiwala, ‘yan aljanna ba sa taɓa neman canji. Hiwalan, a ce a tashi daga nan a koma nan, ba dai ‘yan aljanna ba. To Allah ya ce ‘yan aljanna ba sa neman canji, sai shugaban ‘yan aljanna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine zai fito daga aljanna ya je wani wuri kuma ya je ya bi diddikin anna. Wai wani abu za a je a nema fi haƙƙil fusaƙi, wai a cikin haƙƙin fasikai, su fasikan har wani haƙƙi gare su a cikin haƙƙin fasikai, fasikai fasikai fa me haɗa manzo Allah da fasiki? Ai wa'azi ne tsakaninsa da su, ya kuma yi sun ƙiji. Yan zinan nan da ake yi, duk abin da ya kamata a mallaka mu yi ta muna da shi, amma me ya hana mu yi? Jin tsoron Allah. Kai ka ƙi jin tsoron Allah tun da kai wayo kake zina har ka koma zuwa ga Allah, kuma ka ci manzo Allah je ya karɓo ka akan laifin zina. Satan nan gagararu ma kana kallon ta zaka iya ɗaukewa ba mai sanin ka ɗauka. Domin ni yanzu wani abu na ɗauka ko cigiya ake aka zo bincike ba za a zarge ni ba, za a ce wannan malam ne. Ba a sa ran malam zai aikata haka. Ba haka ba. Duk damar da za a yi muna da ita, amma mu kau da kai. An yi haƙuri don Allah, sai kai ɓarawo. Na faɗa ɓarawo, in ka ji haushi ka bari. Sai kai ɓarawo kana ta ƙunduma uwar sata, kuma shi kenan sai ranar gobe kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓo ka daga wuta ya kai ka aljanna. Wanda da ya mutu daga cikin al'umma ta bai hada Allah da kowa ba zai shiga aljanna.
Wanda wannan tafiyar ita ce ta yi tafiya har ma wasu sun fara tunanin cewa akwai ma fa wasu waɗanda kafirai ne amma za su shiga aljanna. Tafiya ta yi tafiya, har an fara tunanin wai akwai kafirin da bai bauta ma Allah ba, kafiri bai yi musulunci ba amma zai shiga aljanna. Kafirin da ga nubuwar yana kallo, ga annabtar yana kallo, ga risalar yana kallo, ga musulmin suna ta ibada yana kallo, ya ƙi saboda ya koma can yana aikata aikin alkhairi, shi ke ne Allah ya sa shi aljanna. Sharaɗin shiga aljanna fa, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Ko ka aikata aiki na garin sai da imani, sharaɗin karɓan aiki a wajen Allah shine imani. Kawai ba su yadda ba su karɓa ba, kuma shi ranar gobe kiyama sai su tafi aljanna. Wallahi ni dai itiqadin da ni tafi a kansa, ƙudurin da nake tafiya a kansa, abinda alƙur'ani ne ya karanta shine dukkanin wanda ba musulmi ba zai shiga aljanna ba. Idan kana buƙatan shiga aljanna to ka shigo musulunci. Wannan shine karatun da aka koya mana kuma a kansa muke tafiya. Ni ina da imani da yaƙini da tabbacin idan har na mutu ba a musulunci ba zan shiga aljanna ba. Domin da ina da ganin cewa aiki na kawai zai iya jaza mani shikenan ko ban yi musulunci ba zan shiga aljanna, ai da hin ban musulunci. Kai da kake kiristanci ina tabbatar maka ni dai wannan ita ce fahimtata. Ban san ba kai fahimta ka a matsayinka na kirista. A tunaninka kai kirista kana jin cewa in ka mutu zaka tafi aljanna. Shin kana tunanin ni da nike musulmi ban taɓa yin kiristanci ba, ban yadda da Yesu Almasihu a matsayin mai ceto na ba, ban yadda da shi a matsayin dan Allah ba, amma na yadda da shi a matsayin annabin Allah. Kai a matsayinka na kirista shin ka yadda in na mutu a haka zan tafi aljanna irin wanda kai kake sanan zaka je? Mun fahimci mun tambaya? Shin kirista ya yadda idan musulmi ya mutu zai tafi aljanna da shi yake sa ran ya je? Bai yadda ba ko? Ba haka ba? To dan Allah mu daina yaudarar kanmu, mu faɗa maka mu gaskiya, ba rufa rufa. Ne musulmi ban yadda cewa wanda bai yi musulunci ba zai shiga aljanna, shi ma wancan haka yake, to kowa ya tafi a haka. Akwai ranar ƙin dillanci ran da za a tantance, akwai ranar za a bambance, kowa zai gane. Kuma wallahi tallahi billahi al'azimi, idan kana buƙatar ka san haƙiƙanin menene musulunci, to shawarar da zan baka shine kada ka kalli musulmi. An ji abin da ce ko? Kar ka kalli mene? Kar ka kalli musulmi, kar ka kalli aikin da musulmi ke aikatawa, bal zo ka kalli musulunci, ka kalli ƙur'ani, shine zai nuna maka me musulunci. Amma kana neman musulunci ka kalli musulmi a yanzu, masu sallan nan su suna shan giya, masu sallan nan suna sata, masu sallan nan suna kisan kai, masu sallan nan suna luwaɗi, masu sallan nan suna maɗigo, masu sallan nan suna cin haram, masu sallan nan suna ba abinda Allah ya hana wanda masu sallah ba sa yi. To in ka kalli waɗannan zaka iya hukunta musulunci ne? Ai wata baiwar Allah da ta shigo musulunci dan kwana-kwanan nan daga baya-bayan nan, da can za ka ga tana sai ta kawo malami na bayani, sai ta sanya hoton tana ji, ta saurari bayanin malami, kaga tana kaɗa kai, in yayi daidai ka gane cewa ta tafi aka ne, in baya kuskure za ka ga tana kaɗa kai, za ka fahimci abin take nufi. Ta sanya wannan malamin, ta sanya malamin ɗariƙa, ta sanya na izala, ta sanya na shi'a, ta sanya na masu ƙur'ani, duka ba malamin da ba ta sanya, babu. Kowane malami tana sawa. Annan ƙarshe sai gashi tana bayani cewa to ita fa alhamdulillah ta karɓi musulunci, ta karɓi musulunci, amma ta ce musulmi da yawa sun ba ta ciwon kai, sun caza mata kai, sun tayi mata da hankali, inda dan ta su ne da bata shiga ba, amma sai ta kalli alƙur'ani, ta kalli musuluncin, sai ta shiga. Shi take ba ma 'yan uwanta kiristoci shawara cewa duk mai buƙatan ya shiga addinin musulunci to kada ya kalli musulmi, a ya kalli alƙur'ani, Ya kalli musuluncin, ka kalli addinin kansa, ka kalli Qur'ani. Ta ce Qur'ani shine zai baka ainihin reality na musulunci. Amma da ka fita Qur'ani, babu wani reality a musulunci. Duk abin da za a baka wajen Qur'ani, to akwai shakka cikinsa. Wannan ita ce gaskiyar magana, kuma gaskiya ce wacce ba ta kankaruwa. Ƙur'ani shine zai baka haƙiƙanin musulunci, haƙiƙaninsa. Amma in ka kalli waɗancan, kowa fahimtar sai yake karewa, kowa tuwansa yake kallo, miyarsa yake kallo, yaya ya za a samu miya ta abin nan, nama ya shiga cikin nama, miya ta ɗanyi zaƙi, kawai tunaninsa kenan, burinsa kenan. Ba haka ba ne? To ka kalli ƙur'ani. Shi yasa muka riƙe ƙur'anin nan. Babu shubha a cikin ƙur'ani, babu haka haka a cikin alƙur'ani, babu kai kuma a cikin alƙur'ani, babu ‘yan biye-biye a ƙur'ani, babu biye-biye, kawai straight ne, kai tsaye ne alaji, ba wani ɓoye-ɓoye, ɓaro-ɓaro ne. Gaskiya ce, in ka so ka karɓa, in ka so ka ƙiya. Fa man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Abin da ƙur'ani ke tafiya akan sa kenan. Wanda duk ka gani a masallacin nan, to wannan gaskiya ta kawo shi, ita yake bi. Wanda duk kaga an tashi yana sauraron a sako ya saurara, wannan ne burinsa. Amma duk munafiki ruwa biyu, wanda yake so a ɗan riƙa kwana, a ɗan sha mai, a ɗan yin rufa-rufa cewa ai za a wayi gari akwai waɗanda ma. To Allah sawaka. Amin ya rabbal alamin. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, ce ne da su, da ƙur'ani nan zai kasance tawada, ba ƙur'ani ba, da albaharu teku na duniya zai kasance midadan tawada li kalimati rabbi, ay li kitabati kalimati rabbi, dan a rubuce kawai zai zama tawada ne dan a rubuce kalmomin ubangiji na. Lanafidal baharu, Allah ya ce da tekun ya ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, gabanin ƙarewar kalmomin ubangiji na, walau ji'ina bi mithlihi madada, ko da mun zo da kwatankwacin wannan tekun na duniya su madadin da ke madadi mai ƙari akan ƙari, ƙari akan ƙari. Shi yasa waccan ayar ta ƙara maka bayani, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Allah ce da a ce duk abin da ke ban ƙasan nan na bishiyoyi da itatuwa da hakukuwa da ciyayi duka ko mai kasance midadan, menene mishajin aqlamun, zai kasance alƙalami ba tawada ba. Dukkanin wata itaciya da ke ban ƙasa za ta zama aqlamun, ta zama alƙalumma. Wal bahru yamudduhu, ita kuma teku ko kuma shi teku ya zama shine tawadan, ana dangwalwa ana rubutawa, ana dangwalwa ana rubutawa. Allah ce la nafidal baharu ma nafidat kalimatullahi min ba'di sab'atu abhurin. Bayan wannan tekun guda ɗaya akwai kuma tekuna guda bakwai. Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Tekun zai ƙare, kalmomin suna nan. To kai mai irin wannan ilimin shi kake ganin zaka ja da shi? Shi ne zai maka bayani ka ce bai buɗa ba yadda ya kamata. Wani ne zai zo ya gaya maka cewa in ka zo tsugunu, in za ka yi ba haya, ka karkata kan kafa hagu. Wai ka karkata kan kafa hagu, kuma kafa hagun na fa wuya hawa gare ta fa. Ka je ka jaraba ka ji alaji, ka je ka jaraba, ka ɗan riƙa nishi kaɗan kaɗan. Yau ka san ma lokacin zai fita ne? Yau wani nishin in ka ce za ka yi shi kaɗan zai fito ne abin? Ka ci mandako, ka sha kanya, ka sha faru, duk ka haɗe da 'ya'yan alaji. Ka je ka tsuna ba ka riƙa nishi kaɗan kaɗan. A in za ka yi da gaske, ka yi da gaske kaji. In za ka yunƙura, ka yunƙura.
Yi da ƙarfi alaji ka ciccije. Allah ka mana afuwa. Qul innama ana basharun mithlukum, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ga masu ni din abin sani kawai mutum ne irinku, amma kar ka ɗauka kuma irinka. Ana gwadawa mutum ya zama shi yana da kankan da kai, ƙasƙantar da kai, at-tawadu, ka ƙasƙantar da kanka don Allah, sai Allah ya ɗaukaka ka. Ka ga masu ni mutum ne irinku, amma ina da bambanci tsakanina da ku, yuha ilai, ana man wahayi, ko kuma ba a maku wahayi. Abin da aka wahayi shine annama ilahukum ilahun wahid, abin bautar ku abin bautawa ne kwara ɗaya tallin tal, wanda duk ya ƙara ya halaka. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda duk ya zamto yana fatan haɗuwa da ubangijin salami lafiya ba tare da tashin hankali ba, falyamal amalan saliha, to ya aikata aiki aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya kuskure ya hada bautar ubangijinsa da wani. In dai bautar Allah ne to ba a hada Allah da wani, shi kada yake mawa, domin shi Allah ganiyu ne anil alamin. In ka hada shi da wani ranar gobe kiyama sai ce na yafe ma wancan, je kai baka. Idan kuma Allah ya zille ya ƙyale ka da wancan, kai ka san baka da mafita, wuta ce kawai zaka. Allah ta'ala ka mana arzikin cika da imani. Sura ta kare mai ayoyi 105 zuwa 110, kuma lokaci ya cin mana. Fata abu da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Ɗan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sitar, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Ɗan kasuwa da suke zuwa a cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zuwa a cikin nasun, Allah ƙara masu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salata annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.